Abinci na huta na nufi sashen Prince Yar. Ba mu haɗu da shi ba kasancewar yau ban fito da wuri ba. Direct ɗakin Princess Zaira na nufa na shiga. Da murmushi kan fuskar ta tace, "Rufe mana ƙofa ki ƙaraso." Murmushi na maida mata sannan na yi yanda ta ce ɗin. Na ƙarasa gadon na zauna sannan ce, "Ina kwana?" Murmushi ta saki tace, "Lafiya Batul, kin yi kyau sosai," ta ƙara tana shafa fuskarta. Murmushi na saki na ce, "Na gode." Hannuna ta sanya ta birkito na faɗa ƙirjinta jikinta, bakin mu ta haɗe waje guda ta fara tsotsa. Ganin ta saki jiki ya sanya na darza mata haƙori na a leɓe. Cikin sauri ta janye bakinta tana faɗin, "Baki da hankali ne." Girgiza kai na shiga yi, ido na suna karuwa. Na ce, "Ki yi haƙuri, ban iya ba ne." Tsaki ta sannan ta sanya hannu ta fara cire kayan jikinta. Sai ta cire komai ya rage daga ita sai pant. Ta ce, "Zo ki sha," tana pointing bums ɗinta. Ya Rab ka yafe min, na faɗa cikin zuciya. Na ƙarasa inda take na kama ɗaya na fara tsotsa. Sai na ga ta sassakance na gasa mata uban cizo. Ihu ta kurma tana faɗin, "Baki da hankali, zaki tsige min nipple zaki." Ƙwalla ce ta tara ido. Nace, "Dan Allah ki yi haƙuri, ban ƙware ba ne." "No, idan na biye ki kashe ni zaki ko dan na ce a samo min maid mai hankali nake nufi, ba mahaukaciya ba. A ciki fita sannan kada na taɓa jin wannan abin ya fito fili." Ƙwalla ce ta zubo min. Nace, "Don Allah kar ki kore ni." "Fita don ubanki, na sallame ki," ta faɗa cikin tsawa. Fita nan ina ta dariya ƙasa ƙasa ina ƙoƙarin barin building ɗin. Na ji an riƙe hannuna. Ɗago kai na yi na sauke sa kan Prince Yamin da ke ta murmushi. "Zo mu je, za mu yi magana," ya faɗa yana jana kan kujera ya zaunar da ni sannan ya riƙe hannuna gam ya ce, "Jiya na jima kafin na yi bacci, jarumtarki ta tsaya min a rai." Murmushi ne na ce, "To yayi." Murmushi shi ma ya ce, "Are you a virgin?" "A'a," na bashi amsa ina yaba tsantsar rashin kunyar ta Prince Yamin. "Well, kika ce gobe period ɗinki zai tsaya ko?" Ya ƙara yana ɗan matsa hannuna. Ban kai ga bashi amsa ba wayarsa ta ɗau ƙara. Ɗagawa yana faɗin, "Man, baka da mutunci fa." Ban ji me aka ce ta ɗayan ɓangaren ba. Ce, "Mai kuwa zan yi? Ina da dukkan abin da nake buƙata. I'm just fucking girls and taking alcohol." Furucinsa ya sanya na gane shi ɗin wawa ne kawai. Burinsa enjoyment ne a duniya kuma yana dukkan abin da ke buƙata. It's hardly ya kasance shine wanda nake nema. Bayan ya ajiye wayar na dube sa na ɗan murmushi na ce, "Wai ni aiki me kake ne? Wani aiki zan yi?" Faɗa cikin mamaki. "Business fa?" na tambaya. "Ina da dukkan abin da nake buƙata, so I'm just enjoying myself," ya ƙara yana pecking ɗin a kumatuna. Pecking ina kumatu. Hannu na saka na goge ina taɓa bakin sannan na miƙe. "Me ya faru?" ya tambaya yana riƙe hannuna. Bincike hannuna na sannan na ce, "Stupid men disgust me. Na ɗauka kana wani abu ne kamar aiki ko business da na bari mun yi rayuwa da kai, amma tunda na gane kai ɗin wawa ne kawai, I'm leaving, kar ka sake nema na." Hannu ya saka ya tsinke da mari yana faɗin, "Ke ba komai bace face maid. Nan masarautar mu ce, so you are nothing but our slave, and tunda kika zage ni I'm having you this instant, ko jinin haihuwa kike." Ya ƙara yana fege rigar jikina. A fusace na ɗaga hannuna na wanke su da mari sannan na ce, "Ko da nake maid a nan baka da damar keta min haddi, and this is the last time da zaka koma mari na. In ba haka ba sai na maganin tsagirecin ka in murɗe shegiyar abarka in ga da me zaka dinga fyaɗen," na faɗa ina ficewa cikin sauri, ido na cike da ƙwalla. Kuka nake, gudu nake dan na kai a sashen mu kasancewar tun daga saman rigar har ƙasa ta feke. Ba an kara ba na ji na faɗa jikin mutum mai fafaɗan ƙirji. Ido na na hawaye na ɗago kai na kalle sa. Wani mugun shock na ji don na kalle sa. Kasa zara ido na daga dubarsa na ƙirji na ya hau bugawa da gudun bala'i. Lumshe sexy lips eyes ɗinsa yayi a kaina sannan ya ce, "Did he rape you?" Maimakon na bashi amsa ko na janye jikina sai na kasa furta komai, na fashe da sabon kuka da ban san dalilinsa ba. I just feel like kamar akwai wani bond tsakanina da wannan guy duk da ban san wane shi ɗin ba. A hankali ya cire daga jikinsa sannan ya cire mayafinsa ya rufa min a jikina ya ja na zuwa sashen Prince Yamin. Ban san dalili ba amma sai na kasa masa musu na bisa. Prince Yamin da ke tsaye yana ta shawagi a falo ya juyo jin buɗe ƙofar. A firgice ya fara kallon, alamun tsoro sun bayyana ƙarara a fuskarsa. Can ya ce, "Ya Sadiq, yaushe ka dawo?" Sadiq da ya haɗa hannayensa a ƙirjinsa bai furta komai ba, zuba masa ido. Prince Yamin da ke tsorace sosai ya ce, Ba fa abin da na mata, believe me, ki faɗa masa dan Allah." Prince Sadiq nufarsa ya yi tare da wanke sa da mari biyu sannan ya ce, "Sau nawa na ce maka daina raping yaran mutane? Kawai irin daƙiƙi ne zaka dinga kama innocent girls saboda suna aiki ƙarƙashin ka kana keta musu haddi?" Ya ƙara da fara kai masa duka sai da ya masa lilis jina-jina sannan ya dube ni ce, "Ki fita." A tsorace na fita, jikina sai kakarwa yake. Na nufi sashen. Ina shiga ɗaki Jini ta miƙe ta bi na ta fara da kallo sannan ta fashe da kuka tana faɗin, "Me yasa miki haka Batul? Me yayi miki?" Salama da ke zaune tana cin chewing gum ta ce, "Mai kuwa zai mata wanda ya wuce abin da ta nema? Ta ma ayar iska ce." Murmushi kawai ne sannan na dubi Junu na ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya faru tsakanin kin tabbata?" Ta faɗa. Gyaɗa kai na yi na ce, "Haƙiƙa."
Bayan mun gama wannan zancen, bathroom na faɗa dan watsa ruwa. Ina fitowa Juna tace, "Yanzu aka aiko madam na neman ki. Ki sauri ki ɓata lokaci, Allah ya sa lafiya." Jiki a sai nace amin, na fara shirya. Haka na ji gabana yana faɗa ko dun na tunkari building ɗinta a hankali na tura ƙofar. Gabana ne mugun faɗuwa sakamakon Prince Samin da na gani yana zaune ya ɗora kansa kan cinyarsa yana ta shagwaɓa. Tsayawa ne bakin ƙofa ina kallon su. Ƙara sunan, ta faɗa fuskar ta babu ba falasa. Ƙarasa ne tare da zama kasan kafet nace, "Barkanki da huta." "Barka, me ne haɗin ki da Prince Sadiq?" Ta jefo min tambayar. Kaina a ƙasa nace, "Ba abin da ya haɗa ni da shi, ranki daɗe." Prince Samin ya miƙe yana faɗin, "Ƙarya take, kalli dukan da ya min ta dalilinta. Mene haɗin ki da shi?" Ta kuma tambaya sounding ordering. A sai nace, "Wallahi ba abin da ya haɗa ni da shi." "A ina kike aiki yanzu?" Ta tambaya. Yaushe yau Prince Zaira ta sallame ba a bani wani post ba ɗin. Na faɗa ina wasa da yatsuna. "Yauwa, aikin ki zai koma sashen Prince Sadiq ne daga yau. Kuma ki tabbata ya karɓe ki, don idan har yayi rejecting ɗinki, aikin ki a masarautar nan ya ƙare," ta faɗa da smile a fuskanta. Cikin tashin hankali na ce, "Madam, an ce shi ba mazauni ba ne, shi yasa nace ki zama personal maid ɗinsa, domin duk inda ya je ki tabbata kuna tare da shi," ta faɗa cikin umarni. A sai nace, "Idan ya ƙi amincewa da ni fa?" Na ƙara cikin shigar tausayi. Hannu ta saka ta shaƙe wuya na tare da zarar idonta ta ce, "Ya zama dole ki dukkan abin da zaki amince da ke, domin tun da muke da shi bai taɓa nuna kulawarsa akan kowa ba sai ke, don haka dole ya amince da ke. Idan ya ƙi, ba za ki ƙara shan ruwan masarautar nan ba," ta faɗa tare da sakin wuya da ture ni gefe. Wani irin ɗaci na ji a zuciyata, ina jinjina juriya da hanƙurin da 'yan aikin ke da iyayen gidansu. Ina tsaka da wannan tunanin ta ce, "Akwai sharaɗi a aikin da zaki." Idona da ke cike da ƙwalla na ɗago na kalle ta na ce, "Wani sharaɗi?" "Dukkan abincinsa da abin shansa ya zama daga hannunki suke fitowa. Ba shi da yadda kuma bai san sabo ba, don haka aikin ki mai matuƙar wuya ne, domin dole ki sha kansa ya dinga ci da sha daga hannunki. Da na ga effort na aikin ki, zan miki kyauta mai tsoka sosai," ta faɗa da murmushi a fuskarta. Gyaɗa kai ne sannan na ce, "Insha Allah zan iya ƙoƙari na." Murmushi ta saki sannan ta ce, "Prince Yar zai baki kwanukan abinci da abin sha da zaki dinga bashi yana ci a cikin su." "To," na faɗa can ƙasan murya. "Ki tabbata ya amince da ke. Zaki iya tafiya," ta faɗa idonta a kaina. Miƙewa ne nace na gode sannan na fice da tunanin wannan magana da yadda zan ɓullo al'amarin na kwana. Washe gari ban tashi bacci ba bayan asuba sai 8:30 kafin 9:15. Na shiri na na wuce wajen Junaid. Ita bani wani abin da zan sa wa cikina sannan na wuce na nufi sashen Prince Sadiq. Gaba na mugun buga na tura ƙofar bayan lokaci mai tsantsai da na ɗauka ina knocking. Zaune na gansa kan cushion, idonsa sanye da glass, yana duban PC da alama aiki yake mai muhimmanci. Sallama na yi, shiru bai amsa ba har wajen sau uku. Ganin haka na kuma gyaran murya, sai dai bai ma ko nuna alamun ya ji ba. Na ɗauki kusan minti 15 a tsaye, duk ƙafafuna sun yi sanyi, kafin ya ɗago kansa daga duban PC'n ya sauke idonsa da ke so sexy a kaina. Ganin ko kalma ɗaya bai furta ba ya sanya na murmushi sannan aje masa mayafin da ya laluba min jiya na ce, "Gashi, na gode." Kallon mayafin ya sannan ya kalli ni, sai kuma ya ɗauke kansa ya maida kan PC. Turo baki na ɗan ni sai na ji ban ji daɗi ba, alamun ba ƙaramin artabu za mu sha da shi ba kafin ya amince da ni. Gyaran murya ne sannan ce, daman kasa ƙarasa ne sanadiyar idanunsa da ya soke kaina masu matuƙar rikitarwa da sanya mara gaskiya ruɗani. Dan ɓata fuska ya kaɗan sannan ya ce, "Kin dame ni." "Eh, dama madam ce ta ce na dawo nan yi maka aiki ne," na ƙara ina kallon ƙasa. Ɗan jim ya yi sannan ya yatsuna fuska ya ce, "Bana buƙatar maid." Cikin tashin hankali na ce, "Don Allah ka ɗauke ni." "Leave please," ya faɗa a sanye. Girgiza kai na, idanuna na kawo ruwa, na ce, "Please." Cikin ƙanƙanin lokaci fuskarsa ta canza, ɓacin rai ya nuna sannan ya nuna min ƙofa cikin tsawa ya ce, "Leave." A firgice har jikina na ɗan bari bari na fita. Idanuna na kawo ruwa. Ina da matuƙar jarumta ni kaina na sani, sai dai na rasa dalilin da ya sanya bana jin ƙarfi a gaban wannan Sadiq ɗin. Zama na yi akan step ɗin apartment ɗin, na haɗe kaina da gwiwa na lula tunanin mafita akan abin da ya kawo ni. Na jima a nan kafin na ji an buɗe ƙofar. Da ɗago kaina na sai idanuna suka sauka ciki na juna. Duba na ya wuce ba tare da ya nuna wani impression akan fuskarsa ba. Dan taɓa baki na ce, "In dai kai taurin kai ni na ci, dan dole zaka amince da don na fi zargin kai ne wanda na zo nema." Na ɗauki lokaci mai tsawo ganin haka ya sanya na jingina da bango. Iskar wajen da ta fara kaɗawa ta sanya wani ɓarawon bacci ya gaba da ni. Ƙarar bugar ƙofar ce ta ƙarfi, alamun ya dawo har ya shige, ya sa na miƙe ina murza ido. Ganin rana ta fito sosai ya sanya na gane na jima ina bacci. Ƙofar na buɗe na shiga.
Ban tadda shi a falo ba, hakan ya sanya na samun waje kan cushion na zauna. A ɗan jima kafin ya fito, kallo na ya tsaya yi da mamaki ƙarara a fuskarsa. Murmushi na ɗan saki sannan ce, "Akwai abin da kake buƙata?" Siririn tsaki ya ja sannan ya ɗauki system ɗinsa ya shige cikin ɗakin. Murmushi na saki na ce, "Haka nan za ka yi haƙuri da ni." Sanin ba zai fito ba ya sanya na juya na fice. Ina fita muka gware da Prince da ke ƙoƙarin shigowa ya sashen. Dafe goshina ina furta "Osh." Cikin kula ya ce na dafe cikin kula yana dafe da goshinsa ya ce, "Are you hot?" Girgiza kai ne da murmushi a fuskata sannan ce, "Ranar na yi ta neman ka na baka jacket ɗinka ban ganka ba. Aiki ya min yawa kwanakin nan," ya faɗa a gajiye. "Kana aiki ne?" na tambaya da ‘yar fara'a. Ɗan tsaki ya ja ya ce, "Ina running business na brother na," ya faɗa. "Prince Sadiq?" na tambaya. "Eh, he's business tycoon," ya faɗa idonsa kur a kaina. Ɗan murmushi na ce, "To, na kawo maka anjima." Murmushi ya mayar min sannan ya ce, "Me kike yi a nan?" Ɗan yamutsa fuska ne na ce, Na aka dawo da ni aiki ne." Fuskarsa ce ta canza zuwa damuwa sannan ya ce, "Shikenan, be careful with your heart, please." Cikin rashin fahimta na ce, "Iye." Murmushi saki sannan ya riƙe hannuna ɗan murza ya saki ya wuce ciki. Da mamakin sa na koma sashen mu ina ta nanata kalmar "Be careful with your heart."